Rahim. Shiru tamkar ba zai yi magana ba. Kusan sakanni 15 kafin ya magana ba tare da ya bar danne-dannen tab ɗin ba balle ya kalle su. Wace yarinya kenan? Ya yi tambayar cikin nuna halin ko in kula, balle su samu ƙwarin gwiwa akan ya ji su. Duk kallonsa suka yi da mamaki saboda yadda suka san shi da son mutum mai himma. Amma yadda ya amshi maganar ya matuƙar ba su mamaki a yanzu. Jabir ne ya ce, yarinyar jiya da ka ba ma jini mana je. Ya ce kawai ya share su bai sake tankawa ba. Tsawon mintuna duk sun zira masa idanu suna jiran ƙarin bayani, dan sun yi tsammanin fara jin yabon yarinyar daga bakin sa ma kafin su su furta. Amma ya share kamar ya manta da su ma a ofis ɗin. Wai bas lafiya kuwa? Hafiz ya tambayar a wani yanayi. Sai yanzu ne ya dago ya kalle su su duka kallo irin a taƙaice ɗin nan, ya janye mayatattun idanuwansa masu cikar gashi da haske tamkar madara. Ya taɓa baki kaɗan kafin ya miƙe daga wajen ya nufi kujerarsa ta zama. Dan da suna zaune ne a rukunin kujeru da aka shirya a ofis ɗin domin hutawa ko ganawa da baƙi na musamman. Sai da ya zauna sosai ya juya kujerarsa tana fuskantar su kafin ya ce, abun harinmu a yanzu shine mutuwar jami'inmu da Sa Ahmad ya min bayani. Menene shawarar ku akan hakan? Aliyu ne ya samu damar faɗin bincike akan shi ɗin wane ne tun kan fara aiki a wannan hukumar har zuwa farawar tashi, tare da sanin masu bashi gudunmawa akan aikin da ya zama sanadinsa da kuma sanin a ƙarƙashin wa ya samu umarnin. Shawara mai kyau, Jawad ya faɗa yana lumshe idanu da kwantar da bayansa jikin kujerar yana lilawa a hankali, fuskarsa ɗauke da murmushi. Kusan sakanni 5 kafin ya sake ɗagowa yana kallon sa da nazartar su, ya ɗauke idanuwansa tare da sake komawa jikin kujerar ya kwanta. Idan an sallamo ta daga asibiti za ta yi bincike akan dukan bayanan Aliyu. Cikin matuƙar mamaki suka kalle sa. Cikin harɗewar harshe Jabir ya ce, wai kana nufin yarinyar? Kallonsa kawai je ya yi idanuwa sai dai bai ce komai ba. Sun fahimci amsar kenan. Don haka Aliyu ya ce, amma bas baka ganin aikin zai mata girma, musamman idan muka yi duba akan shine na farko. Cikin halin ko in kula ya taɓa baki ba tare da ya kalle su ba ya ja wasu takardu da ke saman tebur ɗin nasa yana faɗin, maybe hakan, maybe kuma ba hakan ba ne ba. Naga kuma da kanku kun yarda da kwazonta, to miye kuma na kokonto yanzu? Babu wanda ya sake cewa komai, sai dai a ƙasar ransu duk sai suka kasance cikin nadamar kwazonta yarinyar da yawa irin haka, dan a ganin su bata kai kwarin da za a saka ta a irin wannan babban aikin haka ba mai haɗari, musamman idan suka yi dubi da koras da ta daɗe a cikin su baya bata irin wannan damar. Takardar da ya mai da hankali akan ta ya ɗago saitin Hafiz. Hafiz, wane ne da wannan bayanan haka? Tasowa Hafiz ya dawo gaban sa ya zauna a ɗaya daga kujerun gaban tebur yana mai amsar takardar. Nazarin mintuna 2 ya ɗago kai yana kallon sa. Akan kes ɗin yaron nan da aka samu makamai a shi shagon sa ne. Aliyu ne akan binciken kuma. Jawad ya mai da kallonsa ga Aliyu, hakan ne ya saka Aliyun tasowa ya nufo su. Bilkisu. Wani irin mayataccen kamshi ya shiga rige-rigen zirarawa cikin kofofin hancunan mu yayin da muke shiga motar da bas ya turo ɗaukar mu. Ba tare da kowannen mu ya farga ba muka tsinci kawunan mu da lumshe idanu muna sake buɗe hancunan namu sosai. A haka ya ja motar muka bar asibitin. Tabbas wannan kamshi ne da ya cancanci a ajiye shi a ma'ajin zuciya da ƙwaƙwalwa saboda ya kasance na musamman. Ban san me yasa na kira shi na musamman ba, sai dai kawai zan iya fassara hakan da kasancewarsa na musamman a duk lokacin da hanci ya shaka, ko da ba namu ba ne. Na ji tamkar kar motar ta tsaya a ce na daina shakar wannan kamshin, sai dai babu yanda zan yi, don hakan tilas ne. A wannan yanayin muka isa gida, ya ajiye mu a gate ya juya, mu kuma muka shiga ciki bayan mun masa godiya. Mun iske gidan babu kowa, suna gidan rasuwa su duka. Na haka muka yi zaman mu daga ni sai Ummi da ta ce bas ya bata umarnin ta zauna da ni har na warke tun ajiya. Ban tambaye ta dalilin ba, kamar yadda ita ma bata dawo kawo komai a ranta ba game da hakan, sai dan tana ganin ya fahimci bani da wadda nake da kusanci da shi sama da ita a station ɗin namu. Suna tsaka da ci gaba da magana shi da Aliyu kira ya riske sa daga ofis ɗin Beji. Duk da kiran ya bashi mamaki daga shi har su Jabir ɗin, hakan bai hana shi fita domin cika umarnin. Galalanai da baki ina kallon haɗuwa da tsari na ofis ɗin da Jawad ya shiga. Komai ya ji babu algus, ban ma kaina Ba ba na ba ko ina ɗaki daki daki da kallo a ofis ɗin kafin na sauke idanu ga mai ikon faɗa a ji na hukumar tasu dan ƙari na ambata a zuciyata, don kuwa mun zo ƙarshen zance. San babu alamun fara'a balle sassauci tattare da shi. Jiya ya mika gaisuwa cikin girmamawa kafin ya samu izinin zama daga gare shi. Sa, an ce kana kira na, Jawad ya faɗa cike da girmamawa. A cikin makoshi ya bashi amsa da cewar daga haka ya ja bakin sa ya tsit. Gani ne shi ma Jawad ɗin ya sake kama kansa ba tare da ya sake tankawa ba. Kusan mintuna 4 suna a haka kafin ya ɗago kai tare da juya ma Jawad fuskar laptop ɗin da ke gabansa. Hoto ne mai motsi, bidiyo. Bilkisu ta bayyana tana harbi da bindiga har guda biyu a rikicin jiya. Gaba ɗaya bidiyon bai wuce na minti 1 da wasu sakanni ba, saboda iya ita ɗin kai aka nuna. Karewarsa ce ta saka Jawad kallonsa cikin rashin fahimta. Cikin zafin rai da fusata ya zazzaro ma Jawad ɗin idanuwansa jajaye. Wannan yarinyar tana da izinin yin harbi ne kamar haka dama? Jawad da ya tsuke fuska shi ma ya girgiza kansa kawai. Ya aka yi ta yi kuma? Sai da je ya fitar da huci kaɗan kafin ya ce, sa, ba mu da wani zaɓi ne bayan hakan, domin musayar wuta ce. Idan kuma bata da makamin kare kanta a hannu, rayuwarta na cikin haɗari, musamman da ya kasance da taimakon ta muka riski masu laifin. Hakan yana nufin shine matakin ƙarshe da kuke da mafita kawai. Shiru Jawad ya bai motsa ba, sai maƙogarinsa ne ke ta kai kawo a cikin wuyansa. Ya yi kicin kicin da fuska. Da kai nake magana, kaftin. Sana san mun yi kuskure, amma a duba uzurin mu ma, musamman na isa wajen a ƙurarren lokaci, sannan a duba irin rawar da yarinyar ta taka, duk da kasancewar ta karamar ma'aikaciya wadda ta shigo jiya jiya cikin wannan hukumar tamu. Ta nuna ƙwazon da ya kamata a jinjina ma ƙoƙarin ta, ba ƙalubalantar ta ba, domin kuwa ita bata da laifi, ni ne mai laifi da na bata bindigar. Kana nufin yanzu dai ka kare ta, sannan dukkan hukuncin da zai biyo baya za ka ɗauka kuma? Shiru tamkar ba zai amsa ba, sai kuma ya ɗago idanuwansa har sun kaɗa da ɓacin rai, a kausashe ya ce, amin duk hukuncin da za a yi mata babu damuwa. Shiru Biji ya kawai yana kallon Jawad ɗin. Ya san yaron dama akwai taurin kai, don tun shigowarsa hukumar 'yan sanda ma da tsaurin ido ya shigo. Kasancewar wane ne mahaifinsa yasa aka hana kowa nuna masa yatsa. Himmarsa da zafinsa namu ne ya saka aka maido shi cikin hukumar DSS. Shi kuma har cikin ransa yaron bai masa ba, sanin dalili ko wannan sirrinsa ne. Ka je za mu neme ka, Biji ya faɗa a daƙile. Uffan Jawad bai ce ba, ya miƙe kawai tare da yin saluta nashi ya fice abinsa yana haɗiyar zuciya. Duk wanda zai iya ganin sa a wannan lokacin dole ne ya fahimci ransa a matuƙar ɓace yake. Maimakon ya wuce ofis ɗinsa, sai ya nufi ofis ɗin LC, wato Sa Ahmad Barewa. Can ne kawai zai kai damuwarsa ya samo mafitar da yake buƙata. Bayan ya yi knocking ƙofar aka bashi izinin shiga. Ya riga da ya san ya gansa ta CCTV tun da ya turo ƙofar ya shigo. Sa Ahmad ya fahimci akwai damuwa, ya kafe shi da idanu kuwa, yayin da shi kuma Jawad ɗin ya yarda su haɗa idanu. Sai da ya mika gaisuwa, Sa Ahmad ya masa nuni da kujera alamar ya zauna. Ko da jiya ya zauna sai bai ce uffan ba, sai ajiyar zuciya kawai yake faman yi. Sa Ahmad ya murmushi irin nasu na manya masu kaifin tunani kafin ya miƙe daga mazauninsa ya nufi firij ɗin da ke a ofis ɗin. Gorar ruwa ya ɗauko ya miƙa masa ba tare da ya yi magana ba. Babu musu ya amsa, ya ɓalla murfin yana kai goran bakinsa, sai da ya shanye fan rabi sannan ya ijiye yana sauke numfashi a jejjere. Wani murmushin Sa Ahmad ya kuma yi sannan ya zauna a kujerar da ke kusa da Jawad ɗin suna kallon juna. Kaftin, lafiya kuwa? Waye zunguro mazaje ne? Idanu je ya ɗago ya kalli Sa Ahmad, sai kuma ya janye yana shakar numfashi da zafi. Je. Sa Ahmad ya kirayi sunansa yana ɗora hannunsa bisa kafaɗarsa. A karo na biyu Jawad ya sake kallon Sa Ahmad Barewa ciza leɓensa da ƙarfi yana faɗin, daga ofis ɗin Biji na gasa. Na sani ai, cewar Sa Ahmad yana murmushi. Cikin sauri da tsagwaron mamaki Jawad ya kalli Sa Ahmad kallo irin na tuhuma. Yar dariya Sa Ahmad ya kuma kai hannu ya bubbuga kafaɗar Jawad ɗin a hankali. Kar kai fushi yaro na, kar kuma ka shiga ruɗani. Ba na son ka manta kanka a cikin mutane masu kaifin basira. Za a yi amfani da yarinyar ne kawai a yi wasa da hankalinka. Kaga kenan an samo lagonka da damar ba mu makiyanka yin wasoso a saman mutuncinka. Kar ka ga laifin Biji, shi ma sa shi aka yi, domin ba na tantama umarni ya samu daga sama. Sai dai wane ne, akan menene, shine ban sani ba. Zut wani abu da ke tsaye a makoshin Jawad ya fada cikin cikinsa. Ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya saboda dai Sa Ahmad ya dawo da shi a hayyacinsa da wuri. Sa Ahmad ya miƙe yana murmushinsa na kamalallin mutane, ainihin kujerar zamansa ya koma ya zauna. Abin bai baka mamaki ba a ce iya inda take harbin kai aka kawo masa, sannan kuma ita kaɗai, bayan kuma ba Ta kashin da kuka gabza a wajen ku kusan 10 ne. Sa ai abin da ya matuƙar ɓata mar da kenan. Ta ya za a ce ita ce kawai za a ɗauka? Saboda ita kaɗai ta zo da salon da ya ijiye rudani a zukatan masu fargaba akan jajircewarka. Salo kuma sa? Yes Jagwar, salo mai kayatarwa mako an daɗe ba a samu mai ƙarancin shekaru irin ta da wannan ƙwazon ba. Abin ƙarin mamakin kuma ga ta mace, yarinyar da alama za ta ijiye tarihi a wannan hukumar, don alamomin hakan sun fara ne daga jiya. Sato amma su wane ne ke ganin hakan matsayin ƙalubale gare su? Me yasa kuma? Ni ma ban sani ba je. Shiru Jawad yi na wasu sakanni kafin ya ce, saboda me suka zaɓi hukunta ta bayan karramawa ta cancanta da shi sa? Sa Ahmad ya gajeruwar dariya irin sa akan je ya ce, saboda kwazonta abin dubawa ne ga mai hankali, sannan abin tunani ne ga irin waɗanda ba sa buƙatar ta. Wannan shine aiki na farko da yarinyar ta yi, kuma ba saka ta aka yi ba, sai dai ƙwazonta ya girma matsayinta da gogewarta a aikin. Hakan ne ya saka su saka maka alamar tambaya, musamman da ya kasance tare da kai aka fara ganin baiwar tata. Karan farko da Jabo da kyalkyale da dariya har da dukan tebur ɗin gabansu. Sa Ahmad da ke kallonsa shi ma murmushinsa ya faɗaɗa, ya juyo sosai yana fuskantar sa har yanzu kuma fuskar tasa da sauran dariyarsa irin wadda kafin ya yi ta akan kai ruwa rana. Sa ka san menene kuwa? Sai ka faɗa Jawad. Sun ba ni dariya Allah, dan ni ko sunanta ban sani ba fa. Dariya shi ma Sa Ahmad ya shiga ƙirƙira kafin ya ce, cakwakiya kenan. To tabbas ko daga masu wannan kullun abun ba haka ba ne ba Jawad. Kallon kwai cikin kaya suke malamarin. Ni ma na fahimci hakan a yanzu sa. Yayi kyau, me ya faru jiya? Tun daga farkon zuwan su inda abin ya faru har ƙarshe. Jawad ya ba masa Ahmad labarin komai, bai ɓoye masa ba. Kai kai sa Ahmad yake jinjinawa har Jawad ya kai ƙarshen jawabinsa. Ya sauke numfashi kaɗan yana faɗin, za mu shiga mutum anjima, kuma na san akan wannan maganar ne. Shawara ɗaya da zan baka yanzu shine kai ƙoƙarin gano wanda ya ɗauki wannan bidiyon, sannan ka yi gaggawar samo bidiyon da ya fi wannan na wajensa tsawo. Ka kuma yi saurin rubuta bayanai a kai komai ka tura a ofis ɗin LG tare da bidiyo ɗin da ka samu ɗin. Kamar Jawad zai ce wani abu sai kuma ya shiru yana miƙewa da faɗin, "Okay sir, zan yi ƙoƙari insha Allah." Gaba ɗaya kan Jawad ya kulle ya wannan lamari, ya rasa ma ta yaya zai fassara al'amarin. Maganganunsa da Sa Ahmad kawai ke masa kai kawo a cikin zuciya tare da zuwansa ofis ɗin BG, ya rasa ina zai kama ma shi kam. Yana buƙatar ganin su Jabir tare da shi yanzu nan. Sai dai tabbas ba zai yiwu a station ɗin nan ba, don yanzu dukkanin motsinsa abin bibiya ne. Karamar wayar sai ya ɗauka ya tura ma Hafiz sako kafin ya tura wayar aljihu bayan ya kashe ta gaba ɗaya ma. Wasu takardu ya ɗiba ya fito a hanzarce. Hana kowa ya bisa ya yi shiga mota, shi da Gimba kawai suka fice daga station ɗin. Da nan ne yake ta faman yi a laptop, hakan ya saka Gimba kallonsa ta cikin madubi. "Bas, ina za mu je?" Ba tare da ya ɗago ba ya ce, AY Street. Cikin girmamawa Gimba ya amsa tare da juya kan motar suka nufi hanyar gidan Jawad ɗin da ke unguwar AY Street. Sun yi wajen mintuna 30 da zuwa kafin su Aliyu su iso. A falo suka iske shi har yanzu yana ta faman danne-danne a laptop ɗin. A haka ya amsa sallamar su, ko ɗagowa bai yi ba ma. Sai da suka zauna da kusan mintuna 2 sannan ya ɗago ya kalle su. Kallo ɗaya ya mara sai ɗauke kansa, hakan ya bala'in sosa ranta don akwai ƙwallon da ta shafa, an kuma tabbatar mata idan suka haɗa ido da shi zai haukace mata ya bar kallon kowace mace da gashin arziki sai ita. Amma dan rainin wayan tun a station take son su haɗa ido da shi, hakan ya gagara. "Basu lafiya dai ko?" Aliyu da ya kafe shi da idanuwa ya faɗa. Laptop ɗin ya ajiye yana faɗa, "Da dai sauƙi Aliyu. An yanka ne ta tashi." "Kamar ya?" suka faɗa cikin haɗa baki su uku. Ras ce kawai da bata fahimci Hausar ba bata ce komai ba. Cikin takaici Jawad ya ce, "'Yan uwana, wasan jiya ya koma yaƙi. Kukan tsuntsuwa mai zanen kanari ya zame mana abin magana." Sun fahimci zaurancensa saboda wannan yana ɗaya daga cikin salonsu, musamman akan aikin da suka samu gamayya da waɗanda ba sa cikinsu. Sai dai ba su fahimci dalilin zaurancen ba a yanzu, saboda duk su ne a wajen, babu bakon ido. Jabir ya ce, "Je ban san me yasa ka zaɓi kin buɗe zancen ba, bayan kuma duk mu ne, babu wani bare a cikin mu." Jabir ya ce, "Ni ma ban san me yasa harshe na ya zaɓi hakan ba Jabir, sai dai saƙon kamar tun daga zuciya ne. Idan na fahimta, kamar zuciyarka na ɗarsa maka akwai ɗan baya ga dangi kenan a cikin tafiya." Hafiz ya yi maganar cikin taraddadi. Cikin sauke nauyin numfashi Jawad ya ce, "Bani da tabbas, sai dai zuciyata na raya min akwai idon mikiya a bayanmu." Duk kasa cewa komai suka yi sai idanu.
Da suka zuba ma Jawad tamkar wani bakon su. Rasu da zuciyar ta ke tafasa akan rashin kallonta da Jawad bai ba ta kasa daurewa. Ta dube su baki ɗaya a wani yanayi. Ba su me ke faruwa ne? Ta yi maganar cikin harshen Turanci da tsare Jawad ta idanu tana fatan ta dace yanzu. A mamakin ta yanzu ma dai kin kallon ta yayi, sai laptop ɗinsa ya mika mata kawai. Ya koma ya zauna tare da ɗaukar tab ɗinsa ya shiga tafa sako da hanzari. Gani ne Aliyu ya ɗago ya kalle sa, ya masa wani salo da ido tare da ciza baki. Murmushi Aliyu ya yi kawai ya mai da kansa kafin ya miƙe ya bar falon. Haka ma Jabir da Hafiz duk ya tura musu suma. Hafiz shi ma tashi ya fita, Jabir kuma ya koma kusa da Ros don kawai ya ɗauke hankalinta da aikin da zai ya bata ita ma. Bayan fitar su Aliyu da kusan mintuna 9 ya miƙe ya bar falon ya nufi bedroom ɗinsa. Sai da ya kulle ƙofar kafin ya ciro ƙaramar wayar sai ya kiran Hafiz. Hafiz, yaya, an dace kuwa? Ba a dace ba, amma ga shawara mana. Mecece shawarar taka? Mu bincika kowanne manhajar yanar gizo ko za mu dace wani ya ɗauka. Ka san yanzu ba a raba mutane da 'yan ɗauke-ɗauke a waya. Maganar gano wanda ya kai masu biji kuma ba abu ne mai sauƙi ba a ce yanzu da gaggawa. Sai dai mu canza shawara ta wannan gaɓar. Na fahimce ka Hafiz, yanzu ka yi duk yanda ya dace. Amma ina ji a raina ko ma wane ne ya kai wannan bayanan yana da kusanci da mu Hafiz. Amma ba na sa zargin kowa. Wasu zargi dole ne, kuma koma wane ne ya daɗe a jikinmu. A sannu za mu cin masa da ƙarfin ƙudurar Ubangiji, don shi ne ke haska mana hanya a dukkan lamuranmu. Insha Allahu Hafiz. Yanzu dai sai na ji ka. Yana yankewa yi kiran Aliyu shi ma, sai dai daga ɓangaren Aliyun an dace don ya turo masa dukkan bayanai akan Bilkisu da abin da ya shafi shigowar ta hukumar tasu da horon da ta samu da ƙwazon da ta nuna tun a wajen horaswa. Alakar ta da Kasim, sai dai babu wani bayani kafin zuwan ta gidansu Kasim din. Hakan ne ya dan tsaya mu Jawad a zuciya har yake jin dole ne ya sake binciken don karfa nan gaba ta zame masa kwai cikin ƙaya kuma kamar yadda 'yan bayan fage ke hasashe. Daga ɓangaren Hafiz ma an dace daga baya, don kuwa cikin amincin Allah ya samu bidiyon faruwar komai tun daga lokacin da Bilkisu ta kai ma motar masu laifin tafka kafin zuwansa har zuwa sanda abubuwan suka lafa. Ya ci karo da bidiyon ne a wani channel na YouTube bayan ya shiga manhajar Google ya yi searching, sai dai abin da ya bashi mamaki, yana kammala sauke bidiyon akan manhajar ta YouTube, wanda ya dora din ya sauke shi daga account din. Hakan sai ya bala'in ɗarsa mamaki a zuciyar Hafiz har ya kasa haƙuri ya kira Jawad ya shaida masa. Murmushi je yayi yana shafa kansa, ba abin mamaki ba ne Jabir, musamman idan muka yi la'akari da babu wata kafar yada labarai da dama da ta saki bidiyon mai tsawon hakan sai wasu bangarori da dukansu iya inda muke musayar wuta ne kawai. Hafiz ya ce hankali na san bai kai ba sai yanzu kam, koma me yake a ɓoye Allah zai bayyana shi. Mu dai domin Allah muke ma ƙasar mu aiki, duk mai yunkurin daƙile mu kuma Allah zai mana maganin sa insha Allah ko Hafiz, cewar jiya cike da takaici. Kafin dare duk sun haɗa bayanan da ya kamata akan maganar sun tura iya waɗanda sa Ahmad ya umarce su zuwa ofis ɗin LG, sauran kuma sun adana a wajen su domin ya zame musu hujjar kare kai. Hatta da bidiyon su ma gutsura suka yi suka tura, sauran kuma suka adana a wajen su. Shahuda tun da suka fara zuwa gidan rasuwar nan sau ɗaya ta ga Jawad, har ga Allah ita kuma domin sa take zuwa. A tunaninta idan suka haɗu zai matuƙar rikicewa da ganinta, musamman ma yadda ta sake canzawa ta yi kyau mai ƙayatarwa sosai. Ta gama shirya shika-shikar rama dukkan abubuwan da jiya ya yi mata kafin ta yarda da buƙatarsa ta koma wa gidansa. Sai dai abin mamaki da al'ajabi, dukkan tunaninta sai bai zama gaskiya ba, don koko a ran da suka haɗu kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, komai kuma akan idon momi aka yi. Dan suna a falon Mama Atika ne a washe garin rasuwar ya shigo da baƙi su sa Ahmad da suka zo gaisuwa. Sarai idanuwansa sun gane masa Shahuda, amma sai ya ɗauki idanu cikin nuna halinsa na ko'in kula da abu. Abin ya so samu rai sosai, amma sai ta danne da yaƙinin ƙila yayi haka ne saboda ganin suna cikin jama'a. Ko da suka koma gida sai ba su yi maganar da man ba saboda kowa ya dawo a gajiye, wajen bacci ya fi buƙata. Washe gari ko kwalliya ta yi ta musamman dajjar wata nan ma babu sa'a. Don har dare da suka baro gidan bata saka shi a cikin idanuwanta ba. Washe gari kuma suna isowa gate ɗin gidan ne motar Jawad ɗin ke fita, da alama ya nufi ofis ne. Waɗannan akasin da aka yi ta samu ne suka jefa ta a cikin damuwa har yau ta kasa daurewa. Mom, kin ga abin da baby yake min kuwa? Bayan ya kamata a ce ya nuna zalamarsa da kewata na shekarun da muka kwashe ba ma tare.
Mom ta faɗa tana shafa kan Shahuda da ke saman cinyarta, don kuwa suna cikin bedroom ɗin Mama Ataka ne ita da Shahuda kawai, don ta fahimci ɗiyar ta tana tare da damuwa. Yau tun da suka zo gidan ta shigo ɗakin Mama Ataka ba ta sake fita ba, shi yasa ta biyo ta, sai ta iske ta cikin damuwa. Hakan ne ya saka ta zama ta ɗora kan Shahuda a cinyarta tana shafawa, ita kuma take ba ta labarin ruɗanin da ta shiga akan tarbar da ta samu daga wanda bata yi tsammani ba daga bebi ɗinta Jawar. Mom ta haɗiye abin da ya tsaya mata a makoshi tana sake yamutsa sumar Shahuda. Kar taurin kan yaron nan ya ɗaga hankalinki fiye da haka Shahuda, ki bar sani da kaina zan sauke masa wutar da ke ci a kansa. Bara dai a gama hidimar rasuwar nan kin ji. Kai Shahuda ta ɗaga mata cike da shagwaɓa har ƙwalla na sako mata akan kumatu ta ce, amma mom, wani mataki zaki ɗauka to? Mom ta share mata hawaye tana murmushi, kar ki damu Shahuda, zaki gani, ke dai so ne ki ci gaba da kwantar min da hankalinki. Nan kusa kaɗan zaki dawo ɗakin mijinki. Kai Shahuda ta ɗaga mata tana murmushi da runguma mom. Murmushi mom ta yi ta ci gaba da lallashinta cikin so da ƙauna. Ni kam na ce mai uwa a gindin murhu baya cin tuwonsa gaya ai Shahuda. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta.